To alhamdulillah, gamsasshen bayani dangane da wannan babban shehin ɗariƙa da wato ainihin jami'an DSS suka kama shi, suka rufe shi, aka je kotu ba a gan shi ba, har aka fara yaɗa jita-jitan cewa wannan shehin ɗariƙa ya rasu a hannun wato ainihin jami'an tsaro. To alhamdulillah, a yau an samu wato ainihin sabon faifayin bidiyo kamar yadda kuke gani, ɗaya daga cikin 'ya'yan manyan shehinan ɗariƙa, wanda shi ne yanzu kusan khalifa a tafiyan ɗariƙan a ɓangaren gidansu, ya je ya kai ziyara kuma ya samu ganawa da wato wannan babban shehin ɗariƙa da wato yake hannun jami'an tsaro. To alhamdulillahi, duk duniya ta ɗauka akan mas'ala ko kuma bayani da aka yi ta yaɗawa a social media dangane da wannan malami ya rasu. Abu na farko, zan ja hankali ga wanda suka fara yaɗa wannan labari, ko da zargi ne ake yi kamar yadda aka fara fidda bayani akan ana zargin kaza kaza. To da wannan manufa ne. To alhamdulillah, buƙatar su ya biya, an fitar da wato ainihin faifayen bidiyo da hotuna yanda ɗaya daga cikin shehinnai ya kai wato ainihin masa ziyara a nan inda yake. To alhamdulillahi, a ƙarshen wannan bidiyo dai, gabaninmu wato ainihin yi tsokaci da bayani da jan hankali mai muhimmanci, duk wanda ya fara sauraron wannan bidiyo ya yi ƙoƙari ya daure ya saurari bayanai da jawabai da za mu yi da jan hankali da nasihu da za mu yi a ƙarshen wannan bidiyo. Amma gabanin mu yi wannan nasihu da jawabai da wato ainihin jan hankali ga al'umma, za mu sanya wannan bidiyo mai motsi ku kalle shi da kyau da bayani da haskawa domin tabbatar da faifayin bidiyon sabo ne. Amma wannan bidiyo da za ku kalle shi baya ɗauke da wato ainihin sauti, jami'an sun kau da sauti na tattaunawan da suke yi domin ba buƙatan al'umma su ji. Amma tabbas wannan bidiyo za mu tabbatar ma al'umma da cewa ba AI ba ne, ba wani abu ba ne, bidiyo ne da yake janu. Ga bidiyon, za mu sanya shi da bayaninsa insha Allah. To alhamdulillah, kamar yadda mutane suke gani, wannan bidiyo ba AI ba ne. Kun ga fiskan malam yadda muka jawo, kun ganta, bayani da magana yake yi, kuma babu wani alaman editing da zai nuna muku ko alama da zai nuna AI ne ko wani abun da ya yi kama da haka. Idan kun lura, kun gani, kun ga yadda suke magana yana nuna hannu. Wannan da AI ne, da bidiyon zai fita, zai fi haka fita, da kuma motsin nasu ba zai zamto irin motsin mutane yanda za a iya gane AI ne ko wani abun da za a iya gane ba AI ba ne ko AI ne. In bidiyo ba AI ba ne, yanayin acting ɗin mutum, yanayin movement na mutum, in AI ne za ga yana yi kaman wato ainihin wanda ake juya shi. Wannan kun lura babu alaman haka ko kusa ko nesa. Saboda haka jama'a, za mu yi nasiha a ƙarshe waɗanda suke bin hanyar ƙarya ko yaudaran al'umma ko tada hankalin mutane don cimma wani abun da suke neman su cimma, su ji tsoron Allah. Wannan ba hanya ba ne wacce ta dace. Abin da aka bi, in ma an bi, muna kyautata zaton dai Allah ya sa ba dalilin da ya sa aka ƙirƙiri wannan labarin ba kenan. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya sanya mai mafita. Wassalamu alaikum.